Ake nufi? Farilla. Da haka zakka ma ita ce sadaka. Da an ce sadaka, to asali ana nufin zakka ta farilla. Sai dai in akwai wani dalili na shari'a da ya nuni akan cewa ba farilla ake nufi ba, to sai a tafi zuwa ga nafila. Amma asali duk inda kalmar sadaka ta zo, to zakka ake nufi. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin har zuwa ƙarshe, zakka ake nufi. An gane ko? Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Kaga sadaqatan zakka ake nufi. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce duk inda kalmar sadaka ta zo a shari'a ko a Qur'ani ko a hadisi, to asali zakka ake nufi. Da haka nan manzo Allah ya ce laysa fi ma duna khamsi awaqin sadaqa, wala fi ma duna khamsi zawdin sadaqa, wala fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa. Haka nan babu zakka cikin abin da bai kai ausuki 5 ba. Kalmar ausuq jam'i ne na wusqu ko wasqu. Wasqu bi fathil wawi alal mashhuri. Wasqu, asalin kalmar wasqu wani adadi ne na kwano na hatsi, ko dai gero ko dawa ko masara ko maiwa ko acca da sauransu. Duk wani abincin da ake ci kuma ake iya ajiye shi kuma ake auna shi, to zakkarsa ba ta farawa sai ya kai ausuki 5. Shine khamsatu ausuqin, ausuki 5. An gane ko? To ausuki 5 shine kamar mudunnabi 60. Shi kuma mudunnabi shine fafaki na kwanan awon mu na nan Kano. Fafaki ma'ana a cika ba sai yayi tsiri ba. Wasu malaman suka ce hayye tsirin daidai da kwanan awon mu na Kano. In ba da kwanan awo ba, sai mutum mai matsakaiciyar halitta wanda ba wada ba, ba kuma shamfaɗe ɗan mutum ba, mai matsakaicin tafin hannu, idan ya cika hannun tafinsa guda biyu haka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, to shine sa'i ɗaya. To kaga haka haka har sau 60 shi zai ba da ausuki 5. To idan hatsi wanda ake ci kuma ake aunawa kuma ake ajiyewa bai kai wannan adadin ba, to babu zakka a kansa. Shine ma'anar wala fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa. Waɗansu malamai sun ce a lissafin kamar ka iya cewa kwano 300, wasu ce a'a kwano 260. An gane ko? Idan kana da gero in bai kai kwano 260 ba, babu zakka. In kana da acca, in kana da maiwa, in kana da shinkafa da ka noma, in bata kai kwano 260 ba, babu zakka a kai. Kaga wannan hadisi yana nuna mana ansiba, nisabi nisabi na abubuwan da ake wa zakka. Menene abin da in abu kaza ya kai zakka ta wajaba? Idan kuɗi ne sai sun kai dirhami 200, shine aukiya 5. An gane ko? Ko abin da yake daidai da ita. Duk da an yi magana da aukiya, wanda aukiya kamar yadda na faɗa kuɗi ne a cikin dir'a azurfa, to amma akwai abin da yake daidai da ita a zinare, akwai abin da yake daidai da ita a naira, akwai abin da yake daidai da ita a dala da sauransu. Domin da ba naira ba ce, ba dala ba ce, ba saifa ba ce, zinare da azurfa ne. To yanzu kuma zinare da azurfan ba da su ake mu'amala ta kai tsaye ba, sai aka fito da waɗansu abubuwa a makamantansu ko a makwafinsu suke wakiltar su a maimakon su. A madadin yanzu ka ɗauki zinare kana yawo da shi ka je ka siya ka bayar a karɓa, to yanzu naira ce a madadin haka. Shi zinaren sai ya ɓuya, sai ya aiko naira ko ya aiko dala ko ya aiko saifa ko ya aiko kaza, sai suke wakiltarsa. To har yanzu naira idan lissafinta ya kai adadi kaza na zinare ko kaza na azurfa, to shine ta isa zakka. An gane ko? Duk lokacin da shekara ta kewayo, idan za a fitar da lissafin zakka, zinare ake kimantawa, azurfa ake kimantawa. Sai a ce to bana zinare yana kamawa kaza. Da haka dukkan wanda yake da naira wacce ta kai adadin kuɗi kaza, to yanzu yana da daidai da wannan zinaren. Da haka zakka ta kama shi, kuma zakkar da ake wa zinaren ita zai wa naira. Muna fata an fahimci wannan. Da haka kada wani ya zo ya ce maka ai babu zakka a naira.
Kai kuma sai ka ce da shi, to a zamanin annabin daman akwai neran ne? Kamar yanzu ne wani ya zo ya ce maka ai wiwi ba giya ba ce. Sai ka ce to dama a zamanin annabi akwai wiwi ne? Kodin, Benylin, totalin, daman akwai su ne a zamanin annabi? Babu, amma akwai wakilinsu, madadinsu, shine wa? Giya irin ta wancan lokacin. To sai mu kalli me giyar wancan lokacin take aka hana ta, aka haramta shanta, me kuma waɗannan kayan mayen na zamani suke yi aka hana su, aka haramta shan su. Sai mu abin da ake kira da kiyasi. An gane ko? Sai mu kalli illar jiya da illar yau, illar wa'ancan da illar wannan. To haka nan sai mu kalli zinare da azurfa a jiya da shekaran jiya zamanin annabi me ake da su? Siye da siyarwa, kuɗin ciniki ne. To yanzu naira me ake da ita? Abin da ake da zinare da azurfa shi ake da naira a yau, siye da siyarwa, kuɗin ciniki ne. To da haka sai mu ɗauko wancan lissafin sai mu buga da wannan, sai mu musu hukunci iri ɗaya. Ina fata an gane. Wannan shine qiyasul illa, qiyasul musawa. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ɗauka na hukunce hukunce cikin wannan hadisi. Na farko malam ya ce wujubu zakati ala man indahu al-ansibatul madhkura, wajabcin zakka ga wanda yake da nisabin da aka ambata. In na zinare ne kaza, in na dirhami ne azurfa ne kaza, in na raƙuma ne kaza, in na amfanin gona ne kaza, aw shay'un minha, ko yake da wani abu na daga waɗannan abubuwa. Wa tahdidul ansibati, ƙididdige nisabi, musawa bainal agniya'i, muwasa bainal agniya'i wal fuqara. Wannan yalwatawa ne tsakanin talakawa da mawadata. Ma'ana shi talaka ba a ce ba kawai ya karɓi zakka ido a rufe. Idan an ce duk abin da mai kuɗi yake da shi kawai sai ya ba da zakka, to nan an yi son kai, an kalli ɓangaren talaka, an so talaka, shi kuma mai kuɗi an ƙi shi. Amma a ƙa'ida ta musulunci sai aka ce kai mai kuɗi ba za ka fara zakka ba sai kuɗinka sun kai kaza, to kaga kai ma an ma adalci. In ba su kai ba to talaka kwalelansa, in ka ba shi ganin dama ce, amma ba wajibi ba ne ba. To da haka an yi balansin, talaka ba a bar shi yana kallo yana da lalai yawu ba, mai kuɗi ba a matsa masa an takura shi ba, kowa an kalli ɓangarensa. Kai mai kuɗi sai ka kai kaza, za ka kai ta shanawa ka in kuɗinka ba su kai kaza ba, zakka ba ta hauka ba. To amma da ranar da kuɗin suka kai kaza, to fa talaka yana da rabo a ciki, ba za kuma a yi masa kwalela ba. Kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Yana daga cikin abin da yake hana zaman lafiya a ƙasa, ya zama kuɗi waɗansu kawai suke samu, wasu ba sa samu. To dole a yi ta fitina. Kuɗi kowa yana buƙatar su, kowa yana da sha'awar su. To amma idan suka tattara a hannun wasu, to fa wani ba zai zama ɗan kallo ba. Wani kwaɗayin da yake wa kuɗi da buƙatar da yake da ita tasu da kuma ƙarancin tsoron Allahnsa, to zai iya sa ya komai don ya same su. To shi yasa Allah dan ya balansin a zauna lafiya sai shar'anta mana zakka, ya kuma yi umarni da a rinƙa sadakoki na kyautatawa, sai ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. Mun yi hakan ne dan kar kuɗi kawai su rinka kai kawo a hannun mawadatan cikin ku, dan in ana haka ba za a zauna lafiya ba. Kuma ka gwada ka gani, duk inda ga ubangida ga yara ka ji ana faɗa, to yayi cinye duni. Jama'a fa'au'a. An gane ko? Amma in dai kaga ana zaman lafiya da shugaba da mabiyi, to kowa yana ɗan lasawa, shi ma in ya samu yana san musu. Wannan shine zaman lafiya, kuma wannan shine adalci. Abu na biyu, adamu wujubiha, rashin wajabtar zakka ala man qasura maluhu an hadhihi tahdidat, ga wanda dukiyarsa bata kai waɗannan iyakoki ba da aka ambata, sawa'an dukiya ta kuɗi ko dukiya ta dabbobi ko dukiya ta amfanin gona. Sai ce wa haka ibnul munzir al-ijma'a ala anna zakata la tajibu fi ma duna khamsati awsuqin. Al-imam ibn al-munzir cikin littafinsa al-ijma' ya hakaito cewa malaman musulunci gaba ɗaya sun haɗu akan cewa zakka bata wajaba ba ga wanda dukiyarsa ta amfanin gona bata kai ausuki 5 ba, mimma tumbitul ardu, na daga abin da ƙasa take tsirarwa. Wal Imamu Malik yusamihu bin naqsil yasiri. Imamu Malik yana ganin idan kuɗinka ba su kai kaɗan ba su cika zakka, babu laifi in kana so kana sha'awa ka yi zakka. Amma wasu malamai suna ganin in dai kuɗinka ba su kai kan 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 Na wannan adadin da aka ambata ba, to ko kai ba sunansa zakka ba, sai dai a baka ladan wani abu, amma ba ladan zakka ba. Yanzu mu ɗauka cewa zakka bana 1,000 ce, sai kake da 999, kaga saura naira 1. To kawai kai ma sai kace ni ma bana dai bari a yi da ni in yi zakka. Malamai suka ce ba dai a yi zakka ba, ka dai yi sadaka, ba za a baka ladan zakka ba, saboda ita zakka tana da sharaɗi sai kuɗin sun kai kaza satin amount, kuma kai naka ba su kai ba. Ina fata an gane. To amma Imam Malik yana ganin dan mutumin da saura naira 2 kuɗinsa su cika zakka, ko naira 5 ko makamancin haka, saura ƙiris, shi ma sai ƙarfin hali ya ce bari ya shiga cikin masu zakka ya bayar, shi ma za a ba shi ladan zakka. Bisa ga ka'idar faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu. Allah dai bai wajabta masa ba, amma idan yayi kyakkyawan niyyarsa da sa Allah shi kuma ya masa falala, ya ba shi lada irin na waɗanda suka yi zakkar wanda nisabin su ya kai. Domin wani kuma zaka ga nisabin ya kai amma ya ƙi ya zakkar. Wani nisabin ya kai amma ƙoƙarin ragewa yake kar a ce ya kai saboda bukulu. Abu na uku, idza balagatil fiddatu mi'atay dirhamin, idan azurfa ta kai dirhami 200, fa fiha rubu'u ushriha. To yadda zakkai yake, za a kasa ta 10, kaso ɗayan a ɗauko a raba shi huɗu, ɗaya daga cikin huɗun shine zakkar. Bana ina jin zakka ta kama wajen me miliyan 8 ne da wani abu ko? To kaga wannan miliyan 8 ɗin muƙaddara za ka ɗauko ta ne ka kasa ta 10, sai ka ɗauko ɗaya, ba fa ɗayan ne zakkar ba, shi ma ɗayan da ka fito da shi sai ka sake kasa shi huɗu. To a cikin ɗaya bisa huɗun ɗaya bisa goma shine zakkar. Shi yasa zaka ga miliyan 8 kwata-kwata zakkar cikinta bata wuce me 200 da wani abu ba, 200,000 da wani abu ba. Amma duk da haka wani ba zai bayar ba saboda tsabar tsurku. Wani kuma Allah ya bashi ne da yawa, idan aka buga lissafin sai ya ga lissafi da yawa ya tashi. Yanzu wani miliyan 8 8 8 a cikin kuɗinsa bai san adadin su ba. Idan ya buga zai fitar sai kaga wasu biliyoyi sun fita. An bani labari aka ce wani Alhaji ya ce a buga masa zakkarsa ga amount ɗin kuɗinsa, aka buga aka buga sai ga wajen 10 biliyan. Ya ce kai 10 biliyan duk za mu ɗauka mu ba? Ya ce wallahi ba za mu iya ba. Ya manta shi Allahn da ya bashi bai masa bukulu ba. Allahn da ya baka kuɗin baya buƙatar su fa, kai kake buƙatar su da kai da ƴan uwanka, kuma kai baka taɓa masa wani abin da ka cancanci ya baka kuɗin ba. Falalarsa ce kawai da ganin damarsa da jarrabawa ya ɗauki kuɗin ya baka. Amma ɗan uwanka yau da ake cewa taimaka shi ka bashi, kila jiya da baka da komai ma ka ci abinci a gidansa, kila shi ya kula da karatunka, kila da babanka ya mutu ya bar ku marayu shi ya riƙe ku. Amma ba za ka iya kai ka ɗauki wani kaso na kuɗinka ba jigon kuɗin ba, kila ka taimaki 'ya'yansa ko ka taimaki wasu wanda kila a gaba su ma za su taimaki wasu ko ma su dawo su taimaki 'ya'yanka, ba za ka iya ba. Ɗan adam yana da son kansa, ɗan adam yana da rowa. Wa uhdiratil anfusu ashuh wa man yuqa shuhha nafsihi ulaika humul muflihun. To yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. Lokacin da ka ɗauki kuɗi komin yawan su ka bayar, to ninkin ba ninkin su ne za su dawo maka. Bisa ga ka'idar yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Manzo Allah ya ce ma naqasat sadaqatun min mal. Wallahi zakka ko nawa ce aka fitar da ita daga dukiya, kuɗin ba baya suke ba, gaba suke yi. Manzo Allah ya ce zan rantse muku akan abu guda uku, wallahi babu alwashi a cikin wannan rantsuwar. Ma naqasat sadaqatun min mal. Sadaka ba ta taɓa barin dukiya ta yi baya, sai dai ta gaba. Duk mai sadaka mai kyauta wallahi arzikinsa baya baya, wallahi baya karaya arziki. Wa ma zada Allahu bi afwin illa izza. Duk mai yafiya baya ƙasa, sama yake, ɗaukaka yake yi. Duk mutumin da zai cutar da kai ka yafe mai, to yanzu kayi sama shi yayi ƙasa. Wa ma tawada'a ahadun illa rafa'ahu Allahu azza wa jal. Kuma duk mutumin da ya isa amma ya nuna bai isa ba, to sai Allah ya nuna ya isa. Mana sai ya ɗaga shi. In kana son ɗaukaka to kar ka nuna kai wani ne, to shi kuma Allah zai ta nuna kai ɗin wani ne. Amma duk lokacin da kake nuna wai kai wani ne, to shi kuma Allah sai ya dankwafe ka, kai waye? Waɗannan abubuwa guda uku manzo Allah ya ce ina rantse muku akan su, rantsuwar da babu kafara a ciki. Haka suke, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa idza balagatil iblu khamsan, idan raƙuma suka kai biyar, fa fiha shatun, ba fa ta akai ka ciri raƙumi ɗaya ba, kawai akuya aka ce ka ɗauka ka bayar, kuma akuya ƴar ƙarama ba wai babba ba, akuya kawai ka fitar, ita ce zakkar raƙumi biyar.
Wal asharu shatani, raƙuma 10 zakkarsu akuyoyi biyu ne. Wal khamsata ashara thalathu shiyahin, raƙuma in sun kai 15 akuya uku ce. Idan aka ce shatun ana nufin akuya, an gane ko? Zai iya yiwa akuya da muke faɗa, zai iya yiwa tinkiya, zai iya yiwa rago, zai iya yiwa ɗan bunsuru. Wal ishiruna, idan raƙuma suka kai 20, arba'un, akuyoyi huɗu ne, arba'u shiyahin, akuyoyi huɗu ne zakkarsu. Amma fa idza balagat 25, an raƙuma suka kai 25, fa fiha bintu makhadin, to za a fitar da akuya yar mai naƙuda wacce uwarta tana da ciki za ta haihu yau ko gobe. Kaga can ba a gaya maka ka'idar akuya ba, kawai duk akuyar da ka bayar ta yi tun daga 5 har zuwa 20. Amma idan raƙumi ya kai 25, to akuyar da za ka bayar ita kuma tana da sharaɗi. Sharaɗi shine cikakkiyar yayayyar akuya, ba mai shan nono ba, wacce har uwarta tana da wani cikin da za ta iya haihuwa ko gobe ko jibi, za a yi mata kanwa. A min al kai na raƙumi, ba akuya ba. Raƙumi wanda uwarsa ta yaye shi har take da cikin da za ta iya haihuwa yau ko gobe. Yanzu an fita daga maganar akuyoyi an dawo kuma jinsin raƙumi. Wa ma baina zalika waqsun, abin da ke tsaka tsakin haka shi ake kira da alwaqsu, lokas. A Hausar zaure suka ce lokas. Ma'ana mun ce raƙumi 5 akuya ɗaya, raƙumi 10 akuya biyu, raƙumi 15 akuya uku, raƙumi 20 akuya nawa? Huɗu. To daga nan yanzu an daina fitar da akuyoyi, za a koma raƙuma. To raƙumin kuma in sun kai 25, to raƙumin da za a fitar bintu makadin, ɗan mai naƙuda wanda aka yaye uwarsa tana da ciki ko haihuwa yau ko gobe. To idan raƙumi daga 20, 22 ne, 23 ba su kai da 5 ba, wannan shi ake kira da lokas, waqsu, ma'ana su wannan ƴan kan babu zakka. Yanzu zaka ta yin zakka irin ta baya ne, zakkar 20 20 zaka yi, kaga akuya hurhuɗu kenan ko? Ba a cewa yanzu to raƙuman ka sun kai 23, to kenan yanzu ya za a yi? Ba yadda za a yi, akuya huɗu za a baka, ƴan kan an yafe maka. Akuya huɗu za ka bayar, ƴan kan an yafe maka. Wannan shi ake kira da alwaqsu, an gane ko? Shine lokas, karyewar lissafi ta zakka kenan. Laisa fiha zakatun, a nan babu zakka, ma'ana ƴan kansu ba za a yi musu zakka ba, amma asalin 5, 10, 15, 20 su duk za a yi musu zakka, akuya akuya duk biyar biyar. Thumma tu'khadhu fi asnanil ibli, to sannan daga nan kuma sai a ci gaba da magana ta raƙuma da yadda shekarunsu za su kasance, kama fussila fi hadisi Anas, kamar yadda bayani ya zo dalla dalla a cikin hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Wa idza balagatil hububu, idan ƙwayoyi na hatsi suka kai, aw thimaru, ko kayan itace irin dabino irin inibi, khamsata ausukin suka kai ausuki 5, mudin nabi sa'i 60 kenan, kwanan awan mu ko dai 300 ko 260 kenan ko gwari gwari yadda za a fahimta. Sai ce wa huwa 300 sa'in bisa'in nabawi, shine ya kai sa'i 300 irin sa'i na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa in kanat tusqa bi kulfatin, idan amfanin gona an sha wahala wajen shayar da shi, ma'ana noman rani ne, kaga noman rani akwai wahala, sai kayi ban ruwa. To wannan ban ruwan ita kanta shari'a tana kallon wahalar da ka sha sai ta rage maka abin da zaka bayar na zakka. Saboda a ban ruwa wani lokaci sai ka sai fetur, ga kuma yadda fetur ya zama ɗan sarki, musamman in yanzu ne a Najeriya ko, sai ka sai fetur ko sai an sai gas da za a zuba wa injin, ko sai an ɗauki ma'aikata wanda za su yi ban ruwan. Amma inda damuna ne ruwa baka da wata wahalarsa, ba maganar siyan fetur ɗin inji ko gas, ba maganar a ce za a jawo daga rijiya, kawai ruwa ne da hadari ya haɗu daga sama Allah zai aiko shi. To idan ya zama cewa an yi wahala wajen shayar da shi, kassawani, an yi amfani da jigo. Kun san jigo? Jigo shine wata iriyar abin nan guga ta manoman rani. Wata guga ce wacce suke yin ta da me? Da wani sanda dogo, sai a jefa ta sai a abin nan. To wannan ita ce as-sawani. Wal maka'in, da kuma injina, jam'u makina, makina mashin, an gane ko? Ko an yi amfani da injin ban ruwa, fa fiha nisful ushri, To a nan sai a raba 10, a ɗau kaso ɗaya, kaso ɗayan ma a raba biyu. Ma'ana idan kana da amfanin gona wanda ka noma ka samu kwano 300, amma noman na rani ne, an sha wahala, to idan za ka yi masa zakka kwano 300 nan 10 za ka kasa, kaga za ka fitar da kwano 30 kenan, shine 1 bisa 10 na 300 ko? To sai ka zo ka raba biyu, kaga ya zama kwano 15 kenan. Da haka noman rani idan abu ya kai ausiki 300, a sa'i 300, sa'i 300, to nisful ushri ne, za a kasa 10 a ɗau ɗaya, ɗayan ma a raba biyu, rabin shine zakar, sai rabin ka sake haɗawa da naka din naka ne. To amma idan noman damuna ne fa, wanda shi babu wahalar shayarwa, wa in kanat tusqa bila kulfatin, in kuma an shayar da amfanin gonan babu wata wahala, kal anhari wal uyuni, kamar a fadama ne ko kuma a rafi, waje ne wanda yake mai dausayi ba a yi masa ban ruwa, daman hanyar ruwa ce, wal uyunil jariya, da gulabe wanda ruwa ke gudana, ala wajhil ardi, akan ƙasa, wa mislu hurtiwazi, da irin bohol bohol, albi'rul irtiwazi shine bohol, allazi yufidu ma'uhu ala wajhil ardi, wanda ruwansa yake bulbula akan ƙasa, to a nan zakkar fa fiha al-ushru, 1 bisa 10 ce. Ma'ana idan noman damuna ne ka samu abin nan sa'i 300, to zaka kasa 10 ne ka fitar da ɗaya, goma, 1 bisa 10 shine 30 a cikin 300 ko? Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce fi ma saqati sama'ul ushru, cikin abin da sama ta shayar na amfanin gona in ya isa zakka, al-ushru, za a fitar da 1 bisa 10 ne. Wa fi ma suqiya bisaniyati, abin da kuma aka shayar da guga, nisful ushri, shi kuma zakkarsa rabin 1 bisa 10 ne. Akhrajahu Muslimun min hadisi Jabir, Imam Muslim ya fitar da wani hadisi daga Jabir. Abu na huɗu, lam yuzkar fil hadisi az-zahabu. A hadisi ku lura da kyau, da ake maganar zakka ba a faɗi zinare ba, sai aka faɗi me? Azurfa. Amma zinare shine uban tafiya, ita azurfa kanwarsa ce. An gane ko? Kamar yanzu ne in za mu maganar zakka a Najeriyance, da me za mu lissafi? Naira. Amma ai ɗan dala ne, dala ita ce uwarsa, ita take juya shi hawansa da saukarsa ko, ita naira. To da haka wannan shine asalin abin da yake akwai. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an fi amfani da azurfa, amma kuma azurfar zinare ne ke juya ta. Shi yasa kada wani ya zo ya ce dole a dawo lissafi da me? Azurfa. A'a, dole zinaren nan shine jagaba. Yanzu kada wani ne ya zo ya dage maka ya ce a shi bai san dala ba, ƙarya ma yake. Dan Najeriya yanzu ya ce bai san dala ba? Ai kar ta san kar. A da ne ake cewa wai ba kauye bai san dala ba, amma yanzu kar ta san kar. Sanin gwari ga Allah, ga gida ga gida, ai yanzu kowa ya san kowa, ba wanda bai san dala ba. Domin yanzu ko mai gyaɗa ta san dala, ko mai menene ya san dala. To da haka wannan shine misalin da za mu iya fahimta. Kuɗin da aka fi amfani da su a zamanin Annabi a zahiri alfidda ce, azurfa, amma a baɗini a ɓoye wa ke juya tattalin arzikin shine mai zinare, gwal. Kamar yanzu ne a zahiri kuɗin da muka fi amfani da su shine mai naira, amma asalin kuɗin su ne mai dala, su suke juya naira, su ne iyayenta, yar aike ce. Da sun ce taho tahowa za ta yi, da sun ce miƙe sai ta miƙe, zauna sai ta zauna. Haka dole ne dala da ita za a yi lissafi a yau, kamar yadda zinare dole da shi ake lissafi a wancan lokaci. To da haka malam yake cewa idan mun lura da kyau a cikin zance ba a mace me zinare ba, li'anna ghaliba umlatihimul fiddatu, domin mafi yawancin kuɗin kashewarsu a wancan lokacin shine azurfa. Wa akhraja Abu Dawud an Ali marfu'a, hadisi ya zo cikin Sunan Abi Dawud daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, marfu'an kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce laisa alayka shay'un hatta yakuna laka 20 dinaran, babu zakka a kanka ya kai Ali har fa sai in ka mallaki adadin kuɗin da suka kai dinare 20. To kenan da zinaran ake lissafi, shine asali. To amma wakiliyarsa kamar yadda muka faɗa ita ce azurfa. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce huwa hasanun, wannan hadisi ne mai kyau. Wa qala Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri Namari ya ce Al-ijma'u ala anna nisab adh-dhahabi 20 mithqalan. Malamai sun yi ijma'i akan shi zinare baya kaiwa a fare masa zakka sai ya kai misqali 20. Ita kuma azurfa sai ta kai dirhami 200, khamsatu awaqin kenan. Abu na biyar, az-zakatu tajibu fil hububi wath thimari. Zakka tana wajaba cikin ƙwayoyi na hatsi da kuma kayan marmari wanda ake aje su kuma ake auna su, kamar dabino, kamar inibi. An gane ko? Ana auna su kuma ana aje su. Kaga banda me? Banda mangwaro, ana auna shi amma ba a aje shi. Banda lemo, ana auna shi amma ba a me? Aje shi. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai banda Imamu Abu Hanifa, shine ya ce har kayan gwari, kayan marmari, tumatiri, abin nan tattasai, ya ce duk za a yi musu zakka. Amma wannan ya saba wa ra'ayin jumhuru, domin idan an ce wanda ba shi, saboda wanda ba a ajiyewa, abin da yasa aka ce kar a yi zakka saboda shi ya an fi saurin asara a cikinsa. Yanzu ɗanyen kaya yanzun nan zai tashi, yanzun nan zai yi me? Zai faɗi. To shine shari'a sai ta ɗaga ƙafa akan zakka. Dan yanzu wani zaka iya ganin yana da tirela kaza ta tumatiri ɗanye, kuɗinta kaza a Kano, amma kanta kaza aka auna za a kai ta Lagos, amma kanta isa Lagos in ba wasa ba in ya je sai dai ya gudu. Inda za a sauke masa kuɗin saukewar ma kayan ba za su biya kuɗin saukewa ba. Duk abin da yake da irin wannan garari, shari'ar musulunci tana da hangen nesa, tana da tausayi. An gane ko? Wa kana Allahu bikum rahiman. Allah mai tausaya wa bayinsa ne. Duk abin da ya san za su shiga wahala akwai garari a cikinsa, to baya dora musu hukunci. Amma abin da zaka ajiye shekara, shekara 2, shekara 3, 10 bai yi wani abu ba, ai wannan kamora. Ta fil khadarawati, shi yana ganin zakata wajaba har a cikin kayan gwari. Wal qawlu al awwalu arjahu, amma maganar farko ta malamai jumhuru ita ta furin jaye, li'anna ma yukalu wa yudakkaru, domin abin da ake auna shi kuma ake aje shi, wallazi kamulat fihi ni'matu, shine wanda ni'ima ta illa anna lahu ma ya'duduhu, sai dai akwai abubuwan da suke karfafarsa ta fuskar dalilai da za su sa ya zama yana da ƙarfin da za a kafa hujja da shi. Malai ce babu miqdari zakatil hububi wath thimari fi mikalin al-hadiri. Haka ne? Ku dai na san ina jin babu shi a wajen ku. Al hadisu thaminu was-sittuna ba'da al-mi'ati, hadisi na 168. Abinda hadisin zai karantar da mu shine gwargwadon yadda ake fitar da zakka ta ƙwayoyi da kuma kayan marmari ta fuskar kayan awon mu na yau, mudun mu da sikelin mu na yau. Yaya za mu gane abu kaza ya isa zakka in abu ne wanda ake aunawa ko wanda ake gwadawa? Ana Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, laisa alal muslimi fi abdihi wala farasihi sadaqa. Babu zakka akan musulmi cikin bawansa ko dokin hawansa. Idan kana da bayi kawai ka siye su ne don su rinƙa maka aiki a gida, ba wai kasuwancin bayi kake ka siya ka siyar ba, to bayin ko dubu nawa ne babu zakka a kansu. Kun san mawadatan da yana daga cikin abin da ake gane Alhaji ya kai Alhaji, attajiri ya kai attajiri, sai a ce bayinsa kaza. Da bayinsa kawai zaka gane ƙarfin tattalin arzikinsa, domin bayin nan duk abinci suke ci masa. Idan aka ce yana da bawa 1000, to abin nufi lalle ana cin abinci da yawa a gidansa. To kuwa ana cin abinci da yawa a gidanka alama ce ta ƙarfin me? Tattalin arziki. Da haka mutanen da zaka ji wani lokaci sai a ce ai Alhaji wane kaza gidansa akwai yawan toka. Wannan kinaya ce akan arziki, domin ita toka ba a samun ta sai an yi me? Sai an yi girki. To ma'ana ana yawan ɗora tukunya, ana yawan saukewa. Domin idan ana girki da itace ana toka, wani lokaci zaka ga ita kanta tokar buhu-buhu ake yi nata. Da haka sai a ce wane akwai yawan toka a gidansa, wane bayansa kaza. To alamar cewa yana da ƙarfin tattalin arziki, ana yawan girki a gidansa, akwai masu cin abincin da yawa a gidansa. To bayi in irin waɗannan ne wanda ka tara su don su yi maka hidima da isa, a ce sarki kaza yana da bayi kaza, yana da kuyangi kaza, yana da sadaka kaza, to irin waɗannan bayin duk ba a yi musu zakka. Ko malala gashin tinkiya na kuɗi ka siye su, ba za a ce yanzu zakka ta zo da aka zo a irga bayinsa, mai wanke masa kaya, mai kulan masa da doki, mai masa kaza, mai masa kaza, a tattara a faɗi kuɗinsu a buga a fitar da zakka, ba a yi.
Shi ma abin da yasa shari'a ta yi wannan, na farko dan tausayin ka kai, na biyu dan tausayin bayin. Domin shi bawa idan ya zama yana ƙarƙashin wani, to shi ma yana samun sauƙin rayuwa, wahalar ci da sha an ɗauke masa. To idan mutum dan yana da yawan bayi sai shari'a ta ɗora masa haraji, yanzu me zai yi? Rabuwa zai da su. Rabuwa zai da su. Shi yasa ku tambayi wanda suka zauna a Ingila. A Ingila ba a motoci da yawa. A Najeriya ne sai kaga mutum har yana fashion ɗin motoci, har sanatoci kaga wani yana fashion ɗin motoci. A cewa yana da jeep, me ake cewa? A'a, ba G-Wagon ba. Akwai wani wanda cikin manyan ƙasar nan da aka ce yana da gonar jifa-jifai. Ba fa gonar kekuna ba. Yanzu ko gonar keke kake da shi, ai kana da kuɗi, dan kekunan sun yi tsada. Jeep mai amsa sunan jeep. Yana da gonar jifa-jifai. Jeep ne sun kai 500 ko 1000 ko sama da haka. Gona tasa ce kawai. Muna hira da wani attajiri yake gaya min, wani babban ma'aikacin gwamnati. Ya ce kyautar ofis kawai kamfanin wasu motoci suka kawo masa samfurin motar su tiya leda. Ba wai fa takumbo ba, tiya leda 200 suka bashi. Wani ma'aikacin gwamnati ne, irin gaishe shi ɗin nan a ofis. Ba zan kama sunan kamfanin motar ba kar a gano. Dan shi attajirin ganin motocin ne a gidansa irin su sababbi kalkal, sai ce ai wane ne ya bani biyu daga cikin 200 da kamfanin suka bashi. To a Ingila bai isa ya tara wannan motocin 200 ba, domin a Ingila motoci ma haraji ake biyan musu. Wajen da za ka yi fakin ƙofar gidanka sai ka biya kuɗi na gwamnati saboda tsaba haraji. To shi yasa sai kaga mai kuɗi ya kai mai kuɗi a Ingila keke yake hawa. Ya hau motar man ya isa. Harajin motar sai ya ci kuɗin motar kafin shekara ta kewayo. Amma mu an sake mu an sangarta mu, ba wai ca nake kuma gwamnati ta tsora mana haraji, ta ma ɗora ai. To amma da ma a ce harajin mu zai zama irin na Ingilan mana, a karɓa ai mana aiki. Amma matsalar shine an tatsa, an tatsa, ba mu gani a ƙasa ba, wai ana biki a gidan sukare. Yace in gani a ƙasa. An karɓan ma haraji, an ban maka wutan NEPA, me ka rasa? Matarka sai ta ɗaura ƙanƙara, sai a sa zoɓo, sai a yi ruwan sanyi, sai a yi kaza. Wayarka ba sai ka kai mai caji ba, sai ka caja kayanka a gidanka. Ta buzu yana cin sabulun salo, aka ce ya haka, ya ce kuɗi na nake ci. Wai buzu ne ana tafiya irin an je tashan nan a motar kasuwa, kaza da an tsaya a tasha, mai gyaɗa za ta leƙo, mai muruci zai leƙo, mai kaza. To buzu bai san gari ba. Masu gyaɗa suka leƙo, mai siyan gyaɗa ya siya, mai siyan muruci, shi sai mai sabulun salo ya leƙo, kawai sai ya ce shi ma a kulla mar. To shine bayan an kama tafiya, mai gyaɗa ta buɗe tana ci, mai muruci yana cin kayansa, kawai sai aka ga namiji shi ma yana ci, bakinsa yana kumfa. Aka ce me kake ci? Ya ce kuɗi na nake ci. To ina ma harajin ƙasar mu za mu ci kuɗin mu, a karɓa ai mana aiki. Kuma ya kamata mu talaka mu gane da su shugabannin za su yi mana adalci, harajin da suke karɓa ɗin su yi aiki a ƙasa, za mu ci gaba. Duk ƙasar da ta ci gaba da haraji ta ci gaba. To amma sai da masu mulki suka karanta zulama, suka karanta sata, suka sa kishin ƙasa a gaba, aka sa dokoki masu ƙarfi kuma dokokin suka yi aiki. Yanzu akwai ƙasar da in ka saci dala kaza kana gwamna, kashe ka suke yi, ba wani ɓata lokaci, kashe ka suke yi. Wannan yasa ba wanda zai sata, dan in ka san in kai zaka mutu. Ba daman ka sata ba ne dan ka ji daɗi, to ka sata a bakin ranka, me amfanin baɗi ba rai? Sai ga ba za a yi satan ba. Amma abin mamaki a Najeriya ce zaka kama ɓarawo, za a kai shi kotu, za a ɗaure shi, wai ya ce annabawa ma an kai su kotu. Wannan tsabar rashin mutunci da rashin kunya da rashin tsoron Allah. Wannan kalmar da aka faɗa kalma ce ta ridda fa. Ya kamata wanda ya faɗi wannan kalmar in bai sani ba ya sani, in yana da malamai su sanar da shi. Ma'ana yanzu kana kwatanta aikinka da na annabawa, yanzu abin da annabawa suka yi aka kai su kotu ko kurkuku irinsa kai? Gaya min wani annabi da aka tuhumce shi da sata. Ballantana aka prosecuting ɗinsa a gaban alƙali ya tabbatar masa da hukunci ya ɗaure shi aka ba a taɓa ba. Duk annabin da aka ɗaure zaluntarsa aka yi. Ai Annabi Yusuf ne ya fi fitowa ƙarara da nassin Alƙur'ani cewa an ɗaure shi a kurkuku, wa dakhala ma'ahu sijina fatayan. Amma a ƙarshe wanda suka ɗaura Yusuf su da kansu suka wanke shi cewa sun zalunce shi. Wa qala al-maliku tuni bihi astakhlisu li nafsi.
Falamma ja'ahu ar-rasulu qala irji ila rabbika fas'alhu ma balu an-niswati allati qatta'na aydiyahun inna rabbi bikaydihinna alim. Qala ma khatabukunna idh rawattunna Yusufa an nafsihi. Qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su. Qalat imra'atu al-aziz al-ana hashasa al-haqqu ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin. Dhalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi wa anna Allah la yahdi kaydal kha'inin. Su da kansu suka wanke shi. Sarki da kansa ya ce aje a taho min da Yusuf daga kurkuku. Yusuf ya ce wallahi ba zan fita ba sai in an tabbatar da wannan laifin da aka jefe ni da shi ƙarya aka yi min. To sai sarki ya ce a kawo matan da kes ɗin ya haɗa su da Yusuf. Suka yi masa sharri, suka ce ya neme su. Haka aka zo da su. Qala ma kunna, ya ce to me za ku faɗa? Izrawattunna Yusuf an nafsihi, lokacin da kuka tallata wa Yusuf kanku. Qulna, da kansu suka ce hasha lillahi, tsarki ya tabbata ga Allah, ma alimna alaihi min su, wallahi mu ba mu san shi da wani sharri ba. Qalat imra'atul aziz, da mun ita ta kulla, ita ce kanwa uwar gami. Matar sarki ta ce ana hashasal haqqu, gaskiya za ta yi halinta yanzu. Ana rawatuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin, wallahi ni na neme shi, shi mai gaskiya ne. Sai ta ce zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi, a aje wannan labarin duk da ba a gabansa nake faɗa ba, dan in ya fito ya sani a bayan idansa ban zalunce shi ba, ban canja masa zance ba. Wa anna Allah la yahdi kaidal ka'inina, kuma na san Allah baya barin makircin masu makirci ko ba daɗe ko ba jima. To sai da suka wanke shi da kansu sannan Yusuf ya yadda ya fito. Amma a kama ka da sata kuɗin mutane, ka yi raba akawun, ka ɗebi kaza, ka ba yakka, ka yi kaza, kuma a zo kuna karɓar lissafi kuna fashewa da kuka, kuma ka ce wai kana rarrashin ta wai ta shiru, wai annaba ma sun shiga kurkuku. To in mun yi shiru ka cuce mu, ka mana duka biyu a duniya, ka saci kuɗin mu, sannan kuma ka ɓata addinin mu. Wannan shi yafi sharri, shi yafi muni, shi muka fi jiye maka tsoro. Ka tuba in kana cikin kurkuku kan ka je ka gamu da Allah. Wallahi sai Allah ya maka hisabi da annabawan da ka jefe su da wannan bakar kalmar. Da haka ya kamata mu gane, ya kamata mu shiga taitayin mu, mu san me za mu faɗa. Shi yasa manzo Allah ya ce sau da dama mutum sai ya faɗi kalma ɗaya, a sanadinta sai ya zaman kurkuku na shekara 70 a wutar jahannama. Ba fa shekara 70 mai wata 12 irin ta duniya ba fa. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wuni ɗaya a lahira shekara 1000 ce a duniya. To irin wannan lissafin sai ka shekara 70 a wutar jahannama Allah bai waiwaye ka ba, saboda kalma ɗaya da ka faɗa mummuna ta sharri ta radda. Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya, kuma tsalle ɗaya mai sa a faɗa rijiya ai dubu kuma ba a fito ba. Da haka tunda sata ta riga ta zama abin da ta zama a Najeriya, kowa burgu ne kuma ba za a daina ba, to amma dai a san abin da ake faɗa, a san abin da ake faɗa, a sani cewa Allah yana nan yana rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa wallahi subhanallahi zaka je ka amsa lissafi kalma bayan kalma. Ai kuma ka ce kaza, ai kuma ka ce kaza. Allah zai maka lissafi. Allah ya sa mu gane. Da haka manzo Allah ya ce laisa alal muslimi fi abdihi wala farasihi sadaqatun. Musulmi ba a karɓar zakka a kansa ko babu zakka a kansa game da bayinsa da kuma dawakansa. Shi ma abin hawa komun yawansa, musulunci bai hana ka tanadi abin hawa da yawa ba. Yana daga cikin taimako ga su dabbobin. Yanzu a ce kana da dawakai 1000 duk kana kula da su, lada ne. Kiwo ibada ce, kana taimakon dabban ne in dai ba kiwon Allah ya isa ba ne. An gane ko? To da haka dawakai, alfadarai, jakuna, raƙuma da za a tanada na hawa ba a yi musu zakka, amma in na kasuwanci ne ana yi musu zakka. Idan yanzu business kake na musai da motoci, to fa lokacin zakka za a zo kowace mota a yi baliyun ɗinta, mota kaza nawa ka siye ta, mota kaza nawa ka siye ta, a ƙarshe sai a lissafa ma gaba ɗaya kenan yanzu jarin ka kaza, to zakkar ka kaza. Amma motoci ne kawai na hawa, kana da mota 60, 70, 80, 90, 100, akwai mai mota sama da 350 wanda in a shekara kullum zai hau mota ɗaya, wata sai shekara ta kewaye ba a hauta ba. Amma ba siyarwa yake ba, ni'ima ce. Yanzu talaka zai girgiza kai, kai amma wannan da ya mutu zai shiga wuta, ba wata wutar da zai shiga, arziki ne. Eh, ka san shi talaka abin da yake ɗauka kullum talaucinsa ne zai kai shi aljanna, kuma wallahi ba shi ba ne, ba shi ba ne ba. Talauci dai kawai ya kai ka aljanna, a'a, Sai dai in wani abin kai, in kai haƙuri da talaucin baka saba wa Allah da shi ba, sai ya kai ka aljanna. Wa jazahum bima sabaru. Kaga haƙurin ne ya kai ka, ba wai tsantsagwaran talaucin ba. Dan haka in kana da wadata, kana da dukiyarka ta halak, waye hana ka ka ji daɗi? Yanzu wani zaka ga ya ce wai alhazai da su rinka zuwa aikin haji ko umara gwanda su ciyar da miskinai. To sun ciyar da miskinan, yanzu miskinai sun ci, su kuma me suka ci? Ai shi bai ci komai ba sai ya je aikin hajin. Shi sai ya je umara shine ya mora. Kai ne shinkafa damuwarka, shi ya wuce ta. Shi yanzu damuwarsa a ce ba biza, sai kaga yayi jigom kamar zazzaɓi zai kama shi. Kai kuma damuwarka a ce masara ta hau, sai kai jigom kamar kowa da abin da yawwa. To da haka ba wanda ya hana mai kuɗi ya ji daɗi da kuɗinsa, matuƙar na halal ne, matuƙar yayi abin da ya kamata, yayi zakkarsa, yayi zumuncinsa, ya ta yawan duniyarsa. Kai ma in ka samu ka je, kuma in ka ji daman talaka yana ta wannan bai zo wajen ba ne ba, shi ma da ya zo wajen zai shige. Da haka mu fahimci gaskiya, mu fahimci rayuwa. Allah tun da ya duniya bai yi mutane ɗaya ba, akwai talakawa, akwai mawadata. Sai mu kalli ya talakawan zamanin annabi da mawadata suka rayu, babu hasada, babu kyashi. Sai ma ƙoƙarin kowa ya amfani da damarsa wajen aikin alheri. Ƙoƙari ake duk a ƙarshe a haɗa a aljanna. In a duniya an kasa haɗuwa, shi yana GRA, kai kana ghetto area, to dai a ƙarshe mu haɗa a aljanna shine. An gane ko? Da haka shi yasa sahabbai sai dai su zo su ce zahaba ahlud dusur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi, shine kawai. Wa fi lafzin, a wani lafazi, illa zakatal fitri fir raqiqi, sai dai zakafin da kai ane wa bayi. Idan kana da bayi 1000 sai zakafin da kai ta zo, to duk sai ka fitar musu. Ita ce kadai ake wa bayi. Amma in ba ita ba, kuma bayin ba na siyarwa ba ne, kawai na wadata ne, to ba a yi musu zakka. An gane ko? Ana nuna min lokaci yayi, a gurguje. Malai ya ce ma yu'khadhu min al-hadisi anna zakata la tajibu fil abdi allazi lil khidmati wal farsi al mu'adda lirrukubi. Zakka bata wajaba ba ga bawa mai hidima, ko bata wajaba ba akan bawa mai hidima ko ga ubangidansa dan shi, haka nan abin hawa wanda aka tattala dan hawa. Qala Ibn al-Qayyim fi Tahzib as-Sunani, Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin Tahzib as-Sunan, ya ce inna ma saqatat as-sadaqatu anil khayli war raqiqi, zakka ta sauka akan bawa, ta sauka akan abin hawa, idza kana lil khidmati war rukubi, in bawan dan hidima aka tattale shi, shi kuma abin hawan kawai dan hawa aka tanade shi. Fa amma ma kana min halit tijarati fa fihi zakatu fi qimatiha, amma duk wanda aka tattala dan kasuwanci to ane musu zakka. Abu na biyu, anna zakatal fitr wajibatu lil abdi mutlaqa, zakar da kai wajibi ce ga bawa sake ba kaidi, sawa'an na siyarwa ne ko kuma na ajiyewa ne dan wadata, sawa'an akana lil khidmati am lit tijarati, li'annaha muta'alliqatun bi'ainihi la biqimatihi ka amwalil urudi. Domin ita zakar da kai shi bawan ake wa zakka ba kuɗinsa ba, amma ita kuma zakka ta yau da kullum kuɗin ake wa ba bawan ba. An gane ko? Abu na uku, anna kulla ma uidda lil istimali wal iktina'i, duk abin da aka tattale shi dan ai amfani ko dan a ajiye kadai, la tajibu fihi zakka, ba a zakka, ba a zakkasa. Yanzu da a ce mutum yana da gidaje kwatas guda, ko a ce duk Kano gidajensa ne, amma fa ba siyarwa yake ba, kadara ce yake ajiyewa, to babu zakka. Amma in properties yake yi, ya sai gida ya siyar, ya sai fili ya siyar, to wannan akwai zakka. Kun fahimci bambancin? Duk abin da aka siya dan a ajiye dan kadara ba a yi masa zakka, amma in siye ake a siyar a juya kuɗin, to ana masa zakka. Domin ita zakka wata hikima ta Allah yana ana yin ta ne a dukiyar da take ƙaruwa, banda dukiyar da ba ta ƙaruwa. Dukiyar da aka siya aka ajiye, a lokacin da take aje ba ta ƙaruwa, amma lokacin da aka tashi aka siyar, to a nan ne za ta ƙaru, za a samu riba ko? To da haka a nan ne ake yin zakka. Mu kula da wannan da kyau. Da haka malai yake cewa la tajibu fihi zakka li'annaha mabniyatun alal muwasa, domin ita irin wannan ita zakka an gina ta ne akan yalwatawa. Wa idza lam yanmu almalu, idan dukiya ba ta haɓaka, akalatu zakatu, to zakka za ta cinye ta. Fa yatadarraru sahibuha, a irin nan kuma sai mai dukiyar ya zama ya cutu. Yanzu idan ka sai gida kawai ka aje kadara ne, kuma aka ce duk shekara sai an karɓi zakkarsa, to ai za a wayi gari sun ƙwace maka kuɗin gidan. Yanzu kawai kai fanko kake aje da shi, amma su suke amfana. To musulunci la darara wala dirara, ba a yadda ka cutar ba, ba a yadda a cuce ka ba.
Abu na huɗu, ma taqaddama min kauni zakati la tajibu illa fil malin nami, abin da ya gabata kan cewa zakka ba ta wajaba sai a dukiya mai haɓaka, huwa ma'akhadhu alladhina la yujibuna zakata fi huliyil ma'add lil istimali. Wannan shine markar malaman da suka tafi akan cewa kayan gwal ɗin mata ba za a yi musu zakka ba in dai na kwalliya ne. Mace tana da gwalagwalai na biliyan 1 ko na tiriliyan 1, in dai kwalliya kawai take da su, wasu malamai suka ce ba za ta yi zakkar su ba. An gane ko? Wa huwa ma'khazun jayyid, wannan maganar haka take, amma fa da sauran rina akaba. Walakin warada fi dhahabi wal fiddati nususun tujibu quwwatal qawli bi wujubi zakati fil huliyyi mutlaqa. Akwai dalilai na shari'a masu ƙarfin gaske da suka zo da wajabta cewa lallai zinare da azurfa ko na kwalliya ne su sai an musu zakka. Ina ba ta gane. To da haka abin da yafi shine zaman lafiyar mace shine gwal ɗinta ko na kwalliya ne ta yi masa me? Zakka. Domin Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Zinare da azurfa, Allah ya ce waɗanda suke aje su sannan ba sa zakkar su, ai musu albishir da azabai madadadi. Cewa suke aje su, bai ce ba na kasuwanci ko na kwalliya, kawai ajewa. Kuma ya kama suna ya ce zinare da azurfa. Shi yasa malamai suka ce zinare da azurfa ba kamar sauran ba ne. In gida ne wanda ba na siye da siyarwa ba, na ajiya, shi Allah bai kama sunansa ba. Dan an aje gida ba a yi zakkarsa ba, in dai ba na kasuwanci ba ne, na kadara ne, ba laifi. Amma zinare da azurfa a aje su ba a zakka, ko ba na kasuwanci ba ne ko na kwalliya ne, to akwai matsala. Saboda Allah ya kama suna kuma ya ce masu ajewa, kuma ya ce ba sa zakka, kuma ya ce a gargaɗe su da azaba mai raɗaɗi. Haka shi yasa malamai suka ce abin da ya fi zinare ko na siyarwa ko na kadara kawai a yi masa zakka, azurfa ko ta siyarwa ko ta kadara kawai a yi mata zakka, shine a zauna lafiya. Liza malai ya ce saboda haka ne falihtiyatu, abin da yafi kewayewa yafi zaman lafiya, ikhraju zakati anhu, a fitan musu da zakka. Wala na risalatun, Sheikh Bassam ya ce kuma har littafi na rubuta game da wannan mas'ala, sammainahu, da na sa masa suna alqaulul jali fi zakatil huli, ma'ana zance bayyananne game da zakkar kayan kwalliyan mata. Fassalna fiha alqaula falturaja, mun yi bayani filla filla, dalla dalla, ga mai so sai ya koma. Abu na biyar, mislu hadhihi almuqaranatu shar'iyya bayna haqqi al-faqir wal ghani. Bi misli hadhihi al-muqaranat ash-shar'iyya, da misalin irin wannan gwara dalilai da dalilai a shari'ance, baina haqqi al-faqir wal ghani, tsakanin haƙƙin talaka da haƙƙin mai kuɗi, tu'lamu, za a san samahatu hadhihi shari'a, sauƙin kan musulunci. Musulunci ba addini ba ne na jari hujja. Tsarin capitalism, jari hujja, ra'su maliya, zaka ga talaka ba abin lissafi ba ne. Kullum in za a yi lissafi ba ta talaka ake ba, kawai ta yaya masu kuɗi za su ƙara kuɗi, ta yaya masu kuɗi za su ji daɗi, amma shi talaka ya zai rayu ba ya zai ba ruwan jari hujja da wannan. To shi ko musulunci ba tsari ba ne na jari hujja. Idan ya taɓa masu kuɗi zai taɓa talaka, in ya taɓa talaka zai taɓa mai kuɗi, in an yayyafa wa mai kuɗi ya ji daɗi, talaka kuma sai a sassauta masa ya numfasa. To da haka wannan shine abin da zai nuna maka cewa lallai shari'ar musulunci ita tafi dacewa da mutane. Bata bar talaka a baya ba, bata zalunce shi ba, bata bar mai kuɗi a baya ba, bata tawaye shi ba. Wa adalu ahkamiha, kuma da nan ne zaka gane adalci na hukunce-hukuncen musulunci. Wa nazaruha fi ahwalin nasu, da yadda shari'ar musulunci take kallon halayen mutane, bainal maslahati al'amma, tsakanin abin da zai amfani kowa ga mamman amfani. Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Ubangiji ya ce wa yafi Allah kyawun hukunci ga masu imani? Babu. Suratul Ma'ida, ayacin Suratul Ma'ida. Sai mu tsaya nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.